Daga cikin abubuwa da muke kyamata shine wanda ba musulmi ba sai zo ce maka assalamu alaikum, sallama lafiyayya. Me za ka ce masa? A magana mafi ingancin ya ce maka assalamu alaikum lafiya sallama, ya halatta ka ce masa wa alaikumus salam. Wanda ya ce ka ce wa alaikum, inda ya ce assamu alaikum ne, dutse akan ko mutuwa akan ku, sai ka ce wa alaikum. Amma in ya ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a kanku, ya halatta ku ce masa kuma amincin Allah ya tabbata a kanku. Ya halatta. Akwai hujjoji da yawa, sai dai ba akan matsalar nake magana ba. Amma min babil misal, ka ɗauki ko Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim, mujalladi na 2, idan ka duba shafi na 425 zuwa na 426 har ma da 27, yayi magana mai tsawo. A fahimtar sa shi kama ce masa wa alaikumus salam din wajibi ne a fahimtarsa. Sannan jumhur na malamai sun fi tafiya akan wajibcin ce masa wa alaikumus salam. Ai amsawa ne kawai, amincin Allah ya tabbata a kanku. Kai ma sai ka ce kuma amincin Allah ya tabbata a kanku. Musulunci ya hana musulmi da waɗanda ba musulmi ba su zauna lafiya? Ba inda ya hana. Balma ai musulunci ya ce waɗanda suke ba musulmi ba in sun kyautata muku, kuma ku yi me? Ku kyautata musu, ku zauna lafiya. Ai la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wani sura kenan? Mumtahana, aya ta nawa? Zai zama aya ta 8 ko? Don haka kaga la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini, Allah bai hana ku ba ga waɗanda ba su yaƙe ku a cikin addini ba, wa lam yukhrijukum min diyarikum, ba su cire ku a garuruwan ku ba, sai ce an tabarruhum, ku kyautata musu, wa tuqsitu ilaihim, kuma ku yi adalci gare su. Allah yana son mutane masu adalci. So mutum ya ce amincin Allah ya tabbata a kanka, kuma kai ba za ka ce amincin Allah ya tabbata a kansa, me laifi a ciki? Shi musulunci ya hana a samu al'amnu ne? Ai dukkan sunayen Allah da siffofin Allah duka suna tabbatar da me? Aminci da zaman lafiya ne. Allah fa ya ce wa kansa shi assalam ne. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'min. Wani sura kenan? Hashir, aya ta nawa? Zai zama ta 23 dai ba da ɗaya ba. Kaga misali assalam sunan Allah ne, aminci. Shi musulunci fa assalam ne. Aljanna fa darus salam ne, gidan aminci ne. Gaisuwan 'yan aljanna fa assalam ne. Haba, ai shi musulunci is all about aminci, is all about peace and stability. Babu sunan Allah ɗaya da ya kira kansa shi mai yaƙi ne. Ba inda Allah ya kira kansa da wannan. Allah bai jingina ba. Mafhum? Kuma Allah ya ce shi al-mu'min ne. Ka duba fa, assalam kuma al-mu'min. So da haka a ƙa'ida ɗin sun ce assalamu alaikum ana gaya musu. Kuma in ka duba cikin sahiha, Sheikh Muhammad Nasir ya yi ta haƙiƙi mai tsawo inda ya ta kawo hadisai ruddu salam alaman kana yahudiyan aw nasraniyan. Manzo Allah ce ku mai da sallama ga wanda suke Yahuda ko Nasarawa. Kuma Qur'ani cewa ai wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw ruddu. Ai haka Allah ya faɗa. In an gaishe ku da gaisuwa, ba a takaita ga musulmi ba, duk wanda ya maka gaisuwa mai kyau ka masa gaisuwa mai kyau. Mafhum? Tayyib. Da haka duk wanda ya maka gaisuwa mai kyau da lafazi mai kyau, sai ka bashi amsa mai kyau da kuma gaisuwa wacce take mai kyau. Wannan aya wani sura kenan? Nisa, aya ta nawa? 76? Ba 86 ba, zai zama 86 dai, ba 7, 86 zai zama. Na so da haka ya halatta a ba da amsa, kuma sunna ta tabbatar da haka. Wallahu ta'ala a'lam.